Idan Allah ya sa na cimma burina, abin da nake fata ya tabbata, Allah ya tabbatar min da shi, babbar hanyar da zan bi wajen na taimaki talaka da sauran al'umma na ƙasarmu kuma na duniya gaba ɗaya, na farko na zamto mai adalci, na riƙe gaskiya a ayyukan aikina ko kuma a ayyukan da na sa a gaba bayan Allah ya sa na fara abin da na cimma. Wanda yake ya ɗauki nauyina har Allah ya sa nake karatu yanzu a wannan ƙasa ta Uganda shine Kawu Sumaila, zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Kudu. Kuma akwai ɗalibai da yawa waɗanda ya ɗauki nauyin karatunsu a ƙasar Najeriya da sauran waɗansu ƙasashen a duniya. Sunana Salihu Adamu, tsohon ɗalibi a Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria, kuma sabon ɗalibi a Jami'ar International University of East Africa wadda take ƙasar Uganda a babban birnin Kampala, wadda ni ne shugaban ƙungiyar Waraka Scholarship Beneficiaries Forum, wadda ake mana laƙabi da Waraka Scholars. Wanda yake ya ɗauki nauyina har Allah ya sa nake karatu yanzu a wannan ƙasa ta Uganda shine Kawu Sumaila, zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Kudu. Kuma akwai ɗalibai da yawa waɗanda ya ɗauki nauyin karatunsu a ƙasar Najeriya da sauran waɗansu ƙasashen a duniya. Kuma ni ne ma shugaban dukkanin ɗaliban da shi mai girma sanata yake ɗaukar nauyinsu. Waɗansu ma sun yi digiri na uku, PhD holders ne, suna da yawa. Kuma ire-irenmu suna da yawa, wanda yake kusan kullum sai mun samu waɗansu baƙin fuska. Tunda shi mutum ne wanda yake abu dan Allah, ba wai dole ne sai ya gaya mana ga adadin mutanen ɗaliban da yake ɗaukar nauyi ba. Kawai dai saboda muna tallan abun a social media cewa mun buɗe ƙungiya ta ɗaliban da kawai ke ɗaukar nauyinsu. Saboda haka wasu suke gani sai kawai su tuntuɓe mu, ce ai su ma suna daga cikin beneficiaries ɗin. To abin da nake karanta a halin yanzu shine ina karantar law, kuma daman kamar yadda ya ga shigata, ka san cewa ni ɗalibin shari'a ne, kuma abu ne sananne ga dukkanin al'umma cewa duk wanda yake karatun shari'a to ga burinsa shine zai zamto masanin doka, kuma zai iya zama lauya, zai iya zama alƙali. Saboda haka babban burina na zama lauya. Idan Allah ya sa na cimma burina, abin da nake fata ya tabbata, Allah ya tabbatar min da shi, babbar hanyar da zan bi wajen na taimaki talaka da sauran al'umma na ƙasarmu kuma na duniya gaba ɗaya, na farko na zamto mai adalci, na riƙe gaskiya a ayyukan aikina ko kuma a ayyukan da na sa a gaba bayan Allah ya sa na fara abin da na cimma. Wannan kaɗai to al'umma za su ainihin amfani da ni. Kuma wannan iya ɗaya daga cikin manufar wannan ƙungiya tamu ta Waraka Scholarship Beneficiaries Forum, wanda ake mana laƙabi da Waraka Scholars, cewa duk ɗan wannan ƙungiya zai kasance zai ƙudura niyyar taimakon al'umma bayan Allah ya sa ya cimma muradinsa, ya kammala karatu ko digiri na ɗaya ne ko na biyu, to dole zai sa a zuciyarsa kamar yadda aka taimake shi, shi ma zai taimaki ainihin al'umma.